Shekaran jiya cikin wannan satin da ya ƙare, wani abu mai ban tausayi da ban tsoro ya faru. Kusan ko menene? Gwamnan Imo ya gayyaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya buɗa mai wasu da cikin ayyukan da ya yi. Buhari kuma ya zo. Bayan ya buɗe ayyukan, cikin jawabin Buhari sai ya faɗi wasu maganganu waɗanda sun katar da hankalin 'yan Najeriya. Kila kun ji su ko? Daga cikin maganganun da Buhari ya yi, ga wasu nan na ɗebo, suna da yawa, amma na ɗan ɗebo word for word, ban ƙara mai kalma ko guda ba, ban rage mai ba. Ga bakinsa na ɗebo wannan maganar cikin jawabin da ya yi Imo wurin buɗin projects. Sai ya ce, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." To waɗannan kalmomin sun tadda hankali don masu hankali. Kun san ma'anar maganat? General Buhari mai ritaya ke cewa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke cewa, this administration, wannan gwamnati, cewa da gwamnatinsa, has done extremely well, ta yi rawar gani, ta yi duk abin da ya kamata. Extremely well, ta taka leda ta bakin 'yan ƙwallo. Wannan gwamnatin ta yi duk abin da ya kamata a ce ta yi, ta yi performing. Ma'ana, ya zan sa shi da Hausa? Ta yi ƙoƙari sosai, madalla. Wannan gwamnati ta yi ƙoƙari sosai ga yin ayyuka. Sai ya ce, "I have to say it," dole in faɗi haka, "because those who are supposed to say it," domin waɗanda ya kamata su faɗi haka, "are not saying it," ba su faɗi. "I didn't know why," ban san dalilin da yasa sun kama bakin su ba su faɗi ba. Don Allah, wannan babu tausayi? Kaga menene Muhammadu Buhari ke yi? Kuka ne yake yi. Yanzu talla ayyukan gwamnatinsa ne, yanzu duk mukarraban nan nashi sun wace mai, ma'ana sun wace mishi. Yace, "I have to say, dole in faɗi haka, dole in faɗi cewa gwamnatin nan ta yi abin da ya kamata, ta yi ƙoƙari ƙwarai. Dole in faɗi because those who are supposed to say, domin waɗanda ya kamata su faɗi, are not say, ba su faɗi." To ina tambayar ku, suwa na ya kamata, suwa na yake nufi cewa waɗanda ya kamata su faɗi ba su faɗi? Na kusa gare, ma dalla, muƙarrabai nai, muƙarrabuna, waɗanda na ci gajiyar wannan gwamnatin. Shi ya san su, ya san irin taimakon da ya musu, ya san irin dafe kan macijin da ya musu na wasa da bindi. Sun kwashe kuɗin 'yan Najeriya, sun yi wadaƙa da dukiyarmu, sun sace mana kuɗi, sun yi abin da sun haga dama. To amma kuma yanzu ga mutane nan suna suka ta cewa gwamnati ta bata yi koyi ba, ga ta nan ta zo ƙarshe, ba ta yi rawar gani ba. Maimakon su zo su ba da kariya, to yanzu kuma sun yi shiru. Ba in ji ni ba fa, in ji shi. Yace, "I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." Waɗanda ya kamata su faɗi haka, su kare gwamnatin, su yayata ayyukan da gwamnati ta yi, jama'a, ba su yi. Don haka dole yanzu jama'a, akwai cin amanar da ya wuce shugaban ƙasa sai ya hito ya tallata ayyukan da gwamnati ta yi da bakinsa? Ina duk hadiman nan aka ɗauka ana biyan su albashi don su yayata ayyukan gwamnati? Ina duk waɗannan da Buhari maciyatan na waɗan 2050 ko da an kawo maciyata, tantiran maciyata ne, amma they are running in billions, suna ina? Su yake magana. Those who are supposed to say it are not saying it and I don't know why. Waɗanda ya kamata su faɗi haka cewa gwamnati ta taka, ta yi rawar ga, ta yi abin da ya kamata, ba su faɗi. Don Allah, wannan babu tausayi? Shugaban ƙasa su kutum a ce sai ya zo shi zai tallata gwamnati ne da baki nai. Yau duk tun bai sauka ba fa. To shi yanzu tun da an zo bakin boda sun yi mai tashin fari, tashin fari aka ko tashin zabbi, sun wace mai ko sun yi mai di sun wace. To ina ga in ya sauka, ko ganin wani kenan bai sake yi. Ina fatar kun fahimta. Sai ni ce to wannan Allah ya nuna muna shi a Allah. Talakawan Najeriya sun ba Muhammadu Buhari amana. Tsakaninku da Allah, ya riƙe amana ko ya ci amana? Ya ci amana. Sun ka zo sun ka fada cikin mawayacin hali, Muhammadu Buhari ya yi kamar bai san da su ba. Sun ka yi tsuwa har sun ka gaji, ya kawo ido ya saba talakawan Najeriya ko sai ya ɗauki amanan nan da 'yan Najeriya sun ga shi ko yabba wasu makarrabai ne waɗanda yake gani amintattu.
To su ko yanzu ga wannan magana yana nuna sun ci amanarsa. Don haka kenan sun rama mana ko ba su rama mana ba? Sun rama mana. Kaga jaza'an wifaqa. Yadda ya ci amanar mu talakawa Najeriya, shi kuma waɗannan muƙarraban nan da ya taimaka su ko sun ci amana ta yi. Shikenan Allah ya rama mana. Akwai sauran magana? Kaga akwai ban tausayi a ce shugaban ƙasa sukutum sai ya zo ya tallata gwamnati ne da kai ne. Waɗanda ya kamata su yi ya ce ba su yi, kuma bai san dalilin da yasa ba su yi ba. Tunda in dai kowa ya ƙi su kam, in kowa bai san amfanin gwamnatin gaba, su sun sani. Tunda sun san wanda suke 2015 ko da sun ka hau. Yau ga sunan mutum ne ya zo takara garin su, aka kashe ai maciyacin banza, nawa gare ka balle kai, an ka dunguje saboda bai da ko 100. Yau he is running in billions cikin 'yan shekarun ga 7. Jama'a, ya samu ko bai samu ba? To in wata za a faɗa, bai kamata a faɗa tare da shi ba, ya kamata ya ja da baya. An yi manyan gidaje, an yi kamfuna, an yi hotel hotel, an gina manyan makarantun ne, duk abin da aka gina an gina da kuɗin al'umma. Sannan ka yi shiru, ana suka gwamnati ka yi shiru don kada munafukin Allah. Kaga ya nuna muƙarraban Buhari sun zan me? Sun zan munafukai. Dama abin da mun kai mai gudu kenan. Ya aji mutanen kirki, ya jawo mutanen banza. Yanzu don Allah, sanin ku da Injiniya Buba Galadima, da a ce yana tare da Muhammadu Buhari, wacce bala'i za ta sa a kawo yau ya yi shiru ya ƙyale Muhammadu Buhari tallar gwamnati? Injiniya Buba Galadima. Sai an ka aji su Buba Galadima mutanen kirki, sai an ka ɗauko 'yan daudu. To ga yanda 'yan daudu na kai kanan, yau sai shugaban ƙasa ya zo ya tallata ayyukan gwamnati ta da baki nai, ya rasa mai tallatawa. Inda Bello ya faɗi a cewa to ai adawa ce, da Bello ya ɗan adawa, to shi ya faɗi da baki nai. Ya ce, "This administration has done extremely well. I have to say it because those who are supposed to say it are not saying it. I didn't know why." Ban damu da turancin ba, kakku damu akwai kure ko babu, ba shi ya dame mu ba. Contents na magana shi ya kamata mu damu da ita. Yau Muhammadu menene yake yi? Kuka ne yake yi, alhini ne yake nunawa. Ya nuna abin kenan yana damunsa. To ina 'yan Buhari nan masu zagin mutane, in ka ce kaza, in ka da kayi magana ka yi nasiha sai a kama zagin ka. Kun zan Buhari ya ce kun zan munafukan Allah, kun ƙyale shi yau shi ɗaya ka tallar gwamnati. Ku fito ku kare gwamnati in kuna iya kare ta. Ni ko ni ce abin da yasa sun kai shiru, gaskiya ba su da. Sun san sun sha barawo yana da bakin magana. To sata sun kai. Da ya musu kai sun ka sace mana kuɗi. To ina barawo ya ga bakin magana? Ga mu mu masu kaya an yi mana sata, ina barawo su buɗe baki su yi magana. To Allah ka shirye shi mu, ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Kaga tun bata ƙare ba ga yadda abin ya zama. Tun bata ƙare ba. Shi yasa komi za ka yi fake gaskiya. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.